Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara wanda ya yi wa shugaban ƙasar wato Nijar, inda a yanzu haka dai babu shakka dai Rarara ya matsa wa shugaban ƙasar Nijar sakamakon irin waƙoƙin da yake masa. To dai masu sauraro, idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai, za ku ji mu ɗauke da wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar wato Abdul Tchiani, inda babu shakka a yanzu haka dai wannan shahararriyar waƙa ta game duniya, ko kuma in ce kaf social media babu waƙar da ake faɗa kamar wannan waƙa ta shugaban ƙasar Nijar, inda shi kanshi Rarara da aka yi hira da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai, za ku ji irin batutuwan da ya bayyana a kan shugaban ƙasar Nijar da kuma dalilan da ya sa yake masa waƙoƙi, inda mutanen Nijar suna matuƙar zagin Rarara a kan wannan al'amari da yake yi, inda wasu mutanen da dama suna ganin cewa shi dai wato shugaban ƙasar Nijar kwata-kwata baya son wato Dauda Kahutu Rarara, inda tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya fi ƙaunar Rarara, yana mai abubuwan da wannan shugaban ƙasar baya yi. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa wato a yanzu Dauda Kahutu Rarara ya matsa wa shugaban ƙasar Nijar da yin waƙoƙi marasa daɗi, ko kuma in ce waƙoƙi na banza, sabida a kowa da kowa dai da ke faɗin ƙasar nan, wato in dai kana social media kuma ka san waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara, waƙoƙi ne dai ba na mutunci ba, sai dai a ce na cin mutunci. A duk lokacin da Rarara ya yi waƙa ba za ka ji ta an yabi wani ba, sai dai ka ji an ɓata wani a cikin wannan ƙayatacciyar waƙa tashi ta shugaban ƙasar Nijar. Wannan dalilin ne ya sa babu shakka mutanen ƙasar Nijar ba su taɓa jin cewa za su so Rarara ko da da sakan ɗaya ba ne, sakamakon irin abubuwan da yake musu, don bai taɓa tunanin cewa shugaban ƙasar Nijar zai ƙi shi ba. To amma wannan karo na farko kenan da aka nuna masa cewa bai isa ba a wannan lokaci. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye na cikin wannan gagarumar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara wato ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun wannan abu da muka kawo muku na wannan shahararriyar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara wacce ya yi wa shugaban ƙasar Nijar a yanzu haka. Wannan lamari dai ya yi matuƙar ɗaukar hankalin jama'a, musamman ma mutanen Nijar, inda ba su yi tunanin wannan waƙa za ta yi irin shahara haka ba a cikin wannan faɗin duniya. To amma dai abin da zai baka mamaki shine irin wannan trending da wannan waƙa ta yi a kafafen sada zumunta. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na wannan shahararriyar waƙa ta Duniyar Labarai, inda babu shakka a yanzu dai sai ka kasance da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha domin jin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A duk lokacin da muka ɗora za ka samu wannan saƙo a cikin wayarka.